Da misalin ƙarfe 10 na daren jiya da ta gabata ne Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wata sabuwar hira da kafafen yaɗa labarai, inda a hirar ya tattauna batutuwa da dama, alakarsa da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, batun sauya shekarsu zuwa jam'iyyar NDC, batun cewa yarjejeniyar da suka yi da Peter Obi idan sun samu nasara zai yi wa'adi ɗaya ne sannan mulki ya dawo arewa, da dai sauran batutuwa da dama wanda hirar ta ɗauki hankali sosai.
Na 2 ga wata na wannan watan na Mai muka shigo cikin wannan jam'iyya ta ADC, amma a NDC, amma alhamdulillahi gashi ta karaɗe kudu ga baki ɗaya, kuma tana karaɗe arewa a cikin mako 2. Duk da wasu wanda ba su gane ba, ko a nan jihar ko a waɗansu jihohi, musamman maƙotanmu, ba su gane ba, suna zaton abin da ya koro mu abin wasa ne. Har yanzu suna ciki, amma muna magana da su. Abin da ya koro mu ba wai don alƙaliman NDC ne ko ADC ba, haɗari muka gani muka bari. Da yawa shugabanni suna ta ƙoƙarin su kawo wasu dalilai ko su goge wannan abubuwa, amma babu wanda zai ce abubuwan nan da aka faɗa, magana kotun nan guda uku ƙwarara, babu su. Da akwai wani abokinmu da ya tafi yana ta kirari, ya so ya kai ƙarar kotu, ƙarar wannan jam'iyya kotu. In fact ya ma kai ƙarar, amma kotu ta jefar da wannan zance, wanda yake nuna cewar kusan mu kaɗai ne yanzu babu wani kes ƙwaya ɗaya a wata kotu wacce take tuhumar wani abin da yake ya shafi wannan jam'iyya tamu. Mun yi congresses ɗinmu, mun yi convention ɗinmu, kuma yanzu wannan jam'iyya ta NDC ita ce jam'iyya ɗaya tilo wacce kullum tsarinta sama yake, ƙaruwa yake. Babu wani mutum da ya shigo cikinta ya bari. Kullum kwanan duniya, kwana biyun nan da na yi a Kano, kullum jama'a sai tururuwa suke yi. Mutane kuna gani yanzu ma waɗanda suka zo 'yan daga waɗansu jihohi muke ɗaukar hoto da su, mutane suna ta tururuwa. To wannan ita ce jama'iyyar gobe a wannan ƙasar, saboda abin da muke ciki yanzu, zaɓe zai zama 16 ga watan Januwari, gashi kuma muna kusan tsakiyar Mai. In ka lissafa wajen wata 8 kenan wanda za a yi kamfen, wanda dukkanin abubuwa za su fito, da wanda suke wata propaganda mara kyau akan NDC, kowa zai iya gaji. Wannan jam'iyya ita ce ta ƙasa, kuma wannan jam'iyya ita ce mafita, kuma ita ce jam'iyyar da za ta zama sasanci tsakanin kurakuran da muka yi a baya, musamman nan arewa, da kuma abubuwan da suke faruwa a ƙasashen duniya. Wannan jam'iyya na jawo hankalin da mutane masu hankali, ba ma sai waɗanda suke ra'ayinmu ba, su yi rijista da ita, kuma wanda suke buƙatar su yi takara su yi ƙoƙari su hanzarta yin rijista su yi takara a ciki. Kuma kamar kullum muna kira ga al'umma na wannan jihar da arewa da Najeriya ga baki ɗaya, kowa ya himmata ya yi abin da ya dace domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kowa ya san inda ƙasa ta samu kai, musamman mu a arewa nan. Da arewa nan zaune take lafiya, amma cikin shekarun nan an samu matsala. Mutane waɗanda suke 'yan ta'adda suna nan suna ta yin abubuwa marasa kyau, da sauran waɗanda suka daɗe, musamman 'yan Boko Haram da sauransu, suna ta yi. Wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka yi signing da wannan jam'iyya ta NDC da kuma waɗanda muke zaton za su zama za su riƙe takara, sannan kuma mu daga nan arewa a samu wanda za su taimaka musu a yi shekara 4 a gama, sannan a zo a ci gaba da abin da ya dace a Najeriya.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, zuwa wannan lokaci, kamar yadda yanzu ka ƙara alamtawa, jami'ar NDC ta nuna alamun cewar a nan za a gwabza a 2027 a tsarin da kake biyayya. Ana kallon shi kansa tsohon gwamnan Anambra Peter Obi da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda ka faɗa, wasu suna alakanta barin ku jam'iyyar ADC da batun rashin hangen wai samun tikiti. Yanzu ga shi an shigo jam'iyyar NDC da ake tunanin cewar za a yi Peter Obi da Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ya kake kallon karɓar abun, duk da ka alakanta abun da propaganda ce ake ƙoƙarin shafa kashin kaji ga shi Peter Obi, musamman a yankin arewa da suke kallon ƙabilansa da kuma sauran lamura na siyasa? Ya kake kallon karɓuwar jam'iyyar NDC a jihar Kano?
To, muna godiya ga Allah, nan wannan jiha muna da magoya baya masu yawa. Ka manta da 'yan siyasa masu faɗan maganganu iri daban-daban, sai mu gode wa Allah muna da mutane waɗanda suke masu zaɓe, wasu su ce 'yan dangwale, wanda duk wannan hayaniyar su ba su shiga cikinta ba ko ba za su shiga cikinta ba. Duka inda Allah ya sa muka shiga, duk jama'iyyar da muke ciki kowace ce, ranar zaɓe sunanta jama'iyyar Kwankwaso ko jama'iyyar 'yan Kwankwasiya. Mutane ba su damu da wancan alƙalman ko waɗannan letters da ake cewa kaza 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 ba. Saboda haka wannan mu ba mu da matsala. Inda ma muke da aiki muke son mu wayar da kan mutane ba a Kano ba ne. Kano mutane Allah ya wayar da kansu, kuma musamman da Allah ya taimake mu aka yi mana talla da butulci. Duk wanda yake Kano, musamman mutum miliyan 1 ɗin nan da 29,000 da ɗoriya, duka a cikin fushi suke. An yi mana laifin da ba mu taɓa zato ba. Da yawa mutane za su ce an wa Kwankwaso butulci ko an ci amanar Kwankwaso. Ni ko ba haka nake gani ba. Ni abin da nake gani shine an ci amanar mutanen Kano, an yi musu butulci da ma duk inda muke da masoya a Najeriya da ƙasashen duniya. Irin wannan butulci da aka yi ba na ji a tarihin duniya za ka sami irinsa, saboda ya haɗa ma da rashin hankali da rashin daraja da rashin mutunci. An yi mana irin wannan a baya, amma bai kai zafin wannan a gurin al'umma ba. Wannan an ɗauki tsarinmu, an ɗauki gumunmu, an ɗauki darajarmu, an kai wa marasa daraja a wannan jiha. Wannan abu ne wanda yake mai nauyin gaske, wanda shi kaɗai fushin da mutane suke akan wannan ba kaɗan ba ne. Shi yasa da yawa kana gani irin yadda suke ciki ko a cikin garin nan da kasuwanni, in sun je ana nuna musu wannan ɓacin rai da rashin jin daɗi da kuma nuna cewar abin da aka yi ba daidai ba ne. Saboda haka mu ai a Kano ba mu da matsala, musamman ta irin wannan yanayi da ya taso na cin amana. Saboda haka muna sa rai in Allah ya yarda za a yi zaɓe da ba a taɓa yi ba a wannan jiha tamu, a wannan ƙasa. Musamman Allah ya sa na samu wannan tikiti wanda sunana zai hau kan ballot da ni za a yi zaɓen a jihar Kano. Duk wanda ya je jefa ƙuri'a, ba wai ka jefa wa wani ba ne daban, ka jefa wa Rabi'u Kwankwaso. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a gurin mutanen jihar Kano, musamman ma saboda tun da aka soma dimokuraɗiyyar nan tun First Republic, duk yawan nan namu da gogewanmu da wahalar da muka yi a harkar jam'iyya da siyasa, ba a taɓa samun wani vice president a jihar Kano ba. Wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki ne, kuma wannan in Allah da za a gyara shi, jihar Kano za ta samu wannan mukami ɗaya kenan. Na biyu kuma ya buɗe ƙofa one way na samun shugaban ƙasa daga wannan jiha tamu. Duk wani irin baƙin ciki da ake cusa mana na kwashe gumunmu da kwashe kayanmu da duk abin da ya kamata a kai shi ƙarshen duniya, in Allah ya yarda nan gaba za a kawo shi cikin duniyar yadda zai yi wa jama'a amfani. Saboda haka yana son mutane da kishi da sanin ya kamata da dattako a jihar Kano da arewacin Najeriya da ba Najeriya gabaki ɗaya, domin 'yan arewa da suke kudu waɗanda suka gane ma menene halin da ake ciki suna nan suna ta yin rajista domin a huce fushi. Kuma muna fatan nan ma a jihar Kano mutane da arewa, musamman nan maƙotanmu North West, su himmata ƙwarai da gaske wajen tabbatar da cewar an yi abin da ya dace, abin da ba za a zo a yi da na sani ba.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mutane sun wayi gari a 'yan kwanakin nan da kalaman Peter Obi na cewa zai yi zango ɗaya ne kaɗai. Wannan ya bujiro da abubuwa da dama a sassa daban-daban na ƙasar nan na tambayoyin cewa anya kuwa zai cika wancan alƙawari idan Allah ya amince ya zama shugaban ƙasa. To kai a gogewarka da mu'amalarka da mutanen can na duka sassa ma na Najeriya, kana da ƙarfin imanin Obi zai cika waccan kalma ta cewa zai yi zango ɗaya ya saki damar?
To, a yanzu dai mun sa hannu da mu da shi Peter Obi da sauran dattawa na Najeriya cewar jam'iyya matsayinta za su kudu za su yi one term ne. Kuma jam'iyya ta sanar da wannan ran da aka yi wannan convention inda aka tabbatar da shugabanni na ƙasa. Bayan wannan, nan gaba ran da za a yi zaɓe a ƙarshen wannan wata na ɗan takararmu, a wannan rana shi ma Peter Obi za mu fito da takardunmu, za mu bayani na mun sa hannu tsakaninmu da shi. Duk da dama yana ta faɗa cewa sau ɗaya zai yi. To amma ba dan abu da sai in ce watakila ma ya ce sau biyu zai yi. A cikin harkar muke, mu ne maganin sa. Dan an zo an ce wai za ka yi, mun yi alkawari da kai, mun rubuta, ka faɗa, duniya ta ji. To mu ba tumakin siyasa ba ne. In mutum zai yi, shikenan, ya zo zai yi, to shikenan, Allah ya baka sa'a. Shikenan, a raba gari, kowa ya ɗau nasa a tafi. Ko muna ganin arewa ga baki ɗaya a lokacin nan za ta fito ta zaɓe mu. Amma idan duk arewa suka ce a'a, sun yarda shi ne zai ci gaba da yi, amma za mu ba su zaɓi. Arewa suke so ko kudu? Kamar yanzu mun ba da zaɓi a yi kudu, saboda mun san zaɓen da za a yi yanzu na sa Kirista ma a gaba shine maslaha a siyasar Najeriya. Mun yi kurakure,
Bisa wani dalili misali?
Mun yi kuskure.
A baya?
Eh, yanzu ma haɓu ɗan suna ta yi. Ai Muslim Muslim mun taɓa yi. An yi Abiola da Kingibe. Ba wanda ya ihu ya ce da mu Kingibe, saboda mu aka yi, ina deputy speaker aka yi. Abiola ya fito saboda cancanta, an zaɓe shi a Kano, an zaɓe shi a ko'ina, ya ci zaɓe. Ya tashi ɗauka sai ya ɗauki Baba Gana Kingibe. Amma ba tare da an fita da sunan Muslim Muslim ba. An fita da harkar siyasa aka zaɓe su, kuma shi ka zama.
To shin hakan yana nufin kenan?
Ina zuwa. Wannan zaɓe da aka yi musu ba a kirari ba, saboda haka ƙura ba ta tashi ba. Amma wannan da aka zo zaɓen sai zamanto da ma maganar Muslim Muslim ita ce a gaba. Wannan ya tada hankalin mutane da yawa waɗanda ba a musulmin suke ba a nan, da kuma mu da muke musulmi da muka san illar kirarin wannan, domin zai tashi masu bacci waɗanda suke za su zira ido a kai, za su tashi ɗan mataki wanda a wancan lokacin ba a yi haka ba, 1993. Amma yanzu ko ina an tashe su, har ƙasashen duniya. Duk maganar da mutane suke ji cewar a Najeriya ana kashe Kiristoci, ana waye, mu mun san ba haka ba ne. Su ma masu faɗan sun san ba haka ba ne. Amma magana ce ta in an ga da wata rigima ko ana neman tsakaninka da wani, in mutum ya niyan marinka, ba zai zo kawai maka maka mari ba, sai ya soma cewa da kai wai, a me yasa ka zagi kakata, me yasa kake hararata, me yasa kake, ko ka yi hararar ko baka yi hararar ba. Kamar labarin ɗan tinkiya ne da zaki ko wani abu dai mai sanya cinye ɗan tinkiya. Zo suka ce kai min laifi, ka shanye mun ruwa, ice ba shi ba ne, kai ne kai kaza, ba ni ba ne, mamanka ce ta shanye mun ruwa. Ta ce da ni ran da ma aka haife ni ma ran nan. Haka dai aka yi ta yin labari har aka kai aka kama ɗan tinkiya. To duk irin wannan labarin ne. Saboda haka kurakuran da muka yi a halin yanzu na mutanen mu wanda ba su gane ba, shi sa kuma a nan gurin da nake interview da ku sau dubu na gaya muku kowa ya ƙoƙari ya tsaya inda ake don mu samu mu tsira da mutuncinmu. Mu da muka shiga siyasan nan, ni da nake yi ɗin nan da ka gani a yanzu, ba ina yi don wayin samu tuwo ko in tara kuɗi ko in tara wasu abubuwa ba. Ina yi ne tsakanina da Allah, kuma ina yi ne don kare mutunci da darajar abubuwan da muka yarda da su, tun daga kan al'adunmu zuwa yarenmu zuwa addininmu da sauransu. Kuma mu mun san yadda za mu yi mu kare, kuma aikin da muke ta yi kenan kullum dare da rana. Yayin da malami yake ta tilawa, yayin da mai kuɗi yake ta ƙirga kuɗi, yayin da saraki yake takama, yayin da wane yake kaza, ko kuma 'yan jarida kuke ta jefo tambayoyi, haka mu ma fa muke a harkar nan tamu. Kuma Allah ya ba mu daraja, mun samu dama duk karance-karancen mu da yawa a ƙasashen Turawa nan muka yi da sauran mutane ƙasashe a duniya. Duk wani mutum abin da zai fito yi, za mu ɗauka, za mu gane shi. Saboda haka nake roƙon mutane don Allah don Annabi, musamman mutane masu daraja, Su ja bakinsu su yi shiru. In kuma mutum zai shigo ne a matsayin siyasa, kar ka shigo a matsayin kai mai sarauta, kar ka shigo mana a matsayin kai malami. Masu daraja su yi shiru, marasa daraja kuma ga kunan matasa, ina jin lafazinku kuma kuna yin abin da ya dace. Wannan 'yan social media namu da suke yi, muna jin daɗi. In mutum ya taho da harkar daraja, a yi masa daraja. In mutum ba shi da kunya ya fito kai wani profesa ne ko wani mai taɓin hankali, sai mu cuno maka mai taɓin hankali irinka. Tunda duk sanda aka yi maka a shari'a dubu, ko kakarka tana kabari ko tana nan da rai, sai wani ya zo ya ce da kai ka ƙyale kakar nan taka ta kwanta lafiya. Saboda haka tsarin da muka fito da shi a harkar siyasa, mu ba mun shigo ba ne muna tsoron 'yan arewa ko muna tsoron 'yan kudu. Duka muna son su, muna girmama su, da 'yan kudu da 'yan arewa. Wanda kuma yake magana ba zai yi siyasa da Bayarabe ba ko siyasa da Inyamuri da sauransu, to wannan dan siyasar cikin birni ne na Kano ko ƙauyenmu Kwankwaso ko wani guri, duk zaka iya yi ba da su. Amma haka muka fara mu ma, amma yanzu mun kawo darajar da tara ba akan abin da muka sa gaba sai mun ci zaɓe. Ba za ka ci zaɓe ba sai ka haɗa kowa da kowa. Kuma niyyarmu mai kowa adalci, kuma niyyarmu shine mu abin da muka je wakili, domin yanzu kudu da arewa ne. Yanzu ni na shiga arewa nake wakilci. Duk mutumin da ya ce zai tsallaka kogin Kwara ko na Benue da abubuwan da suka yi ƙarshen, za mu gaya masa wannan ba daidai ba ne. Kuma a yanzu dai cikin yadda Allah suna girmama mu, ba yadda za su yi su ɗauke mu tumaki wanda suke sai abin da suke so za su yi. Tunda ko mutum one term za ka yi zango ɗaya, ai kana so ka gama da lafiyarka da mutuncinka. Saboda haka za mu shiga cikin, ko in ce mun shiga cikin wannan tsari tun farko da kyakkyawar niyya, har yanzu kyakkyawar niyya tana nan. Kuma muna fata da Allah da Annabi waɗanda suke yin abin da zai cutar da arewa su kula. Wasu suna nan shugabanninmu wanda su su gane ba abin da suke so, gani suke shi ne kawai zai fitar da arewa. Wani ma cewa yake wai su su ne arewa, ko kuma su Rabi'u Kwankwaso suna wane ne na arewa. Ai tarihi yana nan. Kuma na ganin matasan mu a social media da sauran talabijin da rediyo da jaridu suna ba su amsa. Tarihin kowa yana nan, ba yadda za ka yi tarihinka kowa ya sani, sai kuma ka zo ka ce za ka canja, ka faɗi abin da yake na ƙarya, mutane suna jin ka. Domin Bahaushe ya ce in mafaɗin magana wawa ne, mai jinta ba wawa ba ne.
To, duba da wannan yadda tattaunawa ta nisa tsakaninka da Peter Obi, shin zaka shiga a primary election tsakaninka da shi da sauran 'yan takara, ko kuma kawai zaka janye masa ne?
Ai ba zan yi zan ba. Ai tun kafin mu shiga da ma jam'iyya ta ce ta kai kudu. Da ni da wa'anda muke cikin wannan jam'iyya na arewa mun ce mun yarda, amma bisa ga sharaɗin one term zai yi. In yayi one term zai dawo. Kowa ya san irin daraja ta a cikin harkar siyasar Najeriya. In ka bi haka kawai zan iya fito maka da dalili dubu akan a yi firamare, kuma muna sa rai za mu ci. Wanda ma suke ta cewar firamare ne isa muka fito daga cikin jam'iyyar ADC, su tuna ma gumurzu da aka yi a Lagos. Ai mun tafi Lagos mu imu, kuma kowa ba gidansa ba ne. Muka je, kowa ya san wannan yi na ɗaya, kowa ya san wannan yi na biyu, kowa ya san wannan yi na utar. Ai abokaina da yawa suna neman takarar shugaban ƙasa. Duk irin su Abdullahi Adamu, irin su Peter Odili, su Sam Egwu da sauransu, su Donald Duke, wanda suke duk su ne 'yan takara. A wannan lokaci Allah ya sa aka ba Umar Shehu, Umar Musa Yar'adua. Wannan ya wuce, amma ni ba na neman shugaban ƙasa sai da na dawo Kano na 2011. Kana cewa a baka dama kai magana, ka yi magana duk a yadda kuma a kai wani a matsayin shugaban ƙasa ko wani abu ya jefa da ita. Wannan alhamdulillahi an yi abubuwa waɗanda suke muhimmai, waɗanda yanzu an shirya na wannan aiki, kuma an shirya duk wani wanda yake a wata jama'iyya ko kuma wanda suke jama'iyyar mu, kamar maganar da ake na shugaban ƙasa, in ya zo ya ce zai sake wucewa, ai an ga abin da aka yi shekara ta 2015. Ai da muka ɗauki mataki dole aka canja, kuma dole ya dawo arewa, kuma alhamdulillahi abubuwa suka tafi yadda ya kamata, in dai ba dan su wanda suka yi shugabannin sun yi mana ba daidai ba.
Your Excellency Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tunda kusan ana iya ganin cewar jam'iyya har ta mika tikitin takara ga kudancin Najeriya, wato jam'iyyar NDC. Akwai wani tsari a matsayin ku na jagorori daga arewa da kuka fara tattara irin matsalolin da za a fuskanta idan nasara ta zo ta ɓangaren Peter Obi din?
Ai dama yana nan a cikin blueprint ɗinmu. Akwai abubuwa da yawa wanda muka shirya, wanda tun a debate na wannan muhawara da aka yi ta yi kafin zaɓen 2023, daidai da ɗauke kuɗin wannan tallafin mai. Ai mu a jam'iyyar NNPP, ai ba mu yarda da shi sanket. Ai abin da muka ce shine za mu fara kashe cin hanci da rashawa da yake ya shafi wannan ɓangare. Mai ne za a kawo shi jirgin ruwa ɗaya, a rubuta sunansa, a sake rubuta sunansa, a sake rubuta sunansa. Mota ɗaya ce za ta tafi ta je ta ɗauko mai daga Lagos, a rubuta sunan tankar, a sake rubuta, a sake rubuta. Mai za a ɗauko a kawo shi cikin Najeriya, shi kenan sai a tsallakar da shi duka, ta tafi Nijar, a tafi Chad, a tafi har Central Africa. Aikin waye ya hana wannan? Aikin gwamnatin tarayya ne. Mutane wanda yake cin hancin da rashawan da yake ciki, shi kaɗai idan ka gyara, jama'a za su samu sauƙi. Saɓanin wannan ran da aka rantsar da shi, bai ma sauko daga gurin da yake magana ba, ya ce ya cire shi gabaki ɗaya. Wannan ba haka ya kamata ba, kuma ba daidai ba ne. Kuma kowa ya yi rayuwa lokacin da muke a nan Kano, ai mun yi maganin cin hanci da rashawa. Mu muka shigo da tsarin a biya kuɗi ta cikin yanar gizo. Mu muka fara yi a Kano, ba a Najeriya, ba wai gwamnatin tarayya ce ta fara ba. Duk wani abu wanda yake na zamani na irin su certificate ɗin nan da sauran gwaje-gwaje da sauransu, mu ne muka fara a jihar Kano. Da sauran abubuwa duk yanzu wannan da na tabbata da za ku tuna duk abin da ake cewa su security vote ɗin nan da gwamnoni suke ɗiban kuɗin banza ba gaira babu dalili. Ni wa'anda na gada na gani yanda ake da wanda muka dawo muka gada shekara ta 2011. Rana ɗaya sai a ɗauki miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, sau 10, sau 12 rana ɗaya, saboda gwamna ba zai ɗauki fiye da miliyan 10 ba. Amma sai karkasa sau 10, sau 12. Duk wani takardun muna nan muna tare da su. Duk irin wannan shine za ka kashe kuɗi ka ga an ci biliyoyi, kamar yanzu kuna ganin trillion, kamar yanzu kuna jin an ɗauki biliyan 800 saboda shugaban ƙasa a yi masa kamfen. Garin rabon kuɗi ma ɓarayi suka kama faɗa har muka ji labari. In ba da haka ba, nan ɓarayin da suka saci kuɗin sun na faɗa ba, da ma ba za ka sani ba. Irinsu ne fa za a kawo su Kano, a kai su Sokoto, a kai su Enugu, a rinka sayan bayan Allah da aka tsiyata ba gaira babu dalili. Yau na zaga gari, alhamdulillahi, na ga mutane cikin sukuni da godiya Allah, domin halin da ake ciki, in ba wanda yake harkar jama'a ba, to ba lallai ka gane ba, domin kai kanka kawai ka sani. Mutane suna cikin wahala. Yau ɗin nan wani bajina nan ba lafiya, ba zai iya zuwa asibiti ba, sai dai a yi masa turare ko a yi masa tofi. Wani yana nan yana son ya je ci abinci, bai ci na rana ba ma ballantana yanzu, bai kuma san inda zai samu ba gobe. Wani yana nan yana tunanin ya zai samu taki. Wani yana nan an karya masa noma. Yanzu ga mu nan duk wanda mu da muke harkar noma, da wuya ka sayar rabin kuɗin da ka kashe a cikin gonarka. Duk wannan abubuwa ya zo a maimakon ka shigo da kaya, mu a tsarinmu ai manomi za mu taimaka, a sai masa taki cikin sauƙi, a bashi kayan tarakta, a irin wannan abun sai kamar yadda muka yi a gwamnatin Kano, a taraktoci muka bayar cikin sauƙi, da shanu muka ɗauko mutane daga ƙauyuka da garuruwa muka ba su shanu cikin sauƙi. Daga ƙarshe ma muka ce mun yafe musu ma kuɗin su je su ƙara. Haka ake taimakawa. Yara ga su nan irin wanda suke yin a daidaita sahu ɗin nan, in ka fita sai ka ƙirga kafin ka gama zaga garin nan.